Na damu da ke, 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 na damu da ke. Da za ki taimaka sai ki so ni mun rayu a tare. Sun ya kama ni, ya hana ni sukuni. Ina za ya kai ni, ina za ya bar ni? Ki taimake ni, zuciya da rauni. Ki ce rayuwata, karki mini rata. Tausaya wa rayuwata. Eh, na damu da ke, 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 na damu da ke. Na damu da ke, na damu da ke, na damu da ke.
Hi guys.
Ya ne?
Soyayya akwai daɗi.
Gaskiya ne.
Wallahi, amma ban ka samu wacce take son ka ba.
Wallahi kawai na ban gaya muku ni suna bani.
Wanda muka gama exam da shi, kullum sai ya tare na a Daidaita Sahu, ya dame ni wallahi.
Sai bari mazan nan dai, Allah ya sauke musu, da sun gama ce su gigice
Wallahi. Ke kuma ko kin sa musu kuɗin goro haka kin musu
Haka suke.
Wannan haka yake.
Saboda idan ka samu wanda ba ta son ka, sai ka ji kaman ka cije sama wallahi.
Gaskiya ne mutum ya.
Haka ne man.
Gaskiya ne. Ai gwanda kai ma, ni da nake son Aisha but wani take so, wani can daban, ni da ban ma san shi ba. Ka kuwa ba ai sai a hankali.
Haba, haba Faruk. Ai kai kana da damar da Aisha za ta soka. Saboda idan ka duba shi fa wancan ba ɗan makarantar mu ba ne. Kaga kai kuma ɗan makaranta ne, kuma kullum kuna tare. Ya kamata ka nemi soyayyarka kuma za ta soka.
To haka ne, za a jarraba. Kai kana nan kawai kana ta karatu.
To, kanku ake ji, ni karatu ne ya kawo ni makarantar nan, ba soyayya ba. Ku kuma tunda soyayya ce ta kawo ku, za ku iya ci gaba da ni.
Ka ji mutumin fa aiki ne. Ka ji mutumin. A ba malam.
Ku kuna ganin ƙarya ne ko? Ya kamata mu shiga lectures ko?
Ok, to ba da Ba
Eh. Exam ɗin da aka yi jiya na ga gabaki ɗaya yadda ka san wasa haka.
Allah kai.
Kin ga class captain ɗin mutum. Na Allah ki zo mu je mu gaisa.
Ummi kenan. Kin san fa ni ban fiye son surutu da yawa ba. Ni ba abin da ya kani makarantar nan ba kenan. Ni karatu na zo yi.
Duk da haka dai ki zo mu je mu gaisa ko a ɗan sun san juna, ko ba haka ba?
To shikenan, mu je.
Muka tsarge jarabawa.
Ai baba, ai an yi karatu. Ka gane?
Amma ka bari kai dai kawai babana. Abin da ba a cewa komai.
Assalamu alaikum.
Sannu alaikum salam, yawwa.
Usman, wajen ka muka zo.
To wajena kuma? To Allah ya sa dai lafiya.
Ƙawata na kawo. Na introducing ɗinka, sabuwar ɗaliba ce.
Allah sarki. To sannunki.
Yawa, sanni, ya karatu?
Alhamdulillah. To ga mu nan muna nan muna yi.
To Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin.
Baiwa Allah, ya sunanki ne?
Sunana Amira Lawan Sani. Amma bari ka ji in gaya maka, ko dan gaba ka daina shiga abin da babu ruwanka.
Gaskiya ne, ke ɗin ce ba kowane namiji ba ne zai kalle ki ya ji baki masa a cikin zuciyarsa ba.
Amma tunda wannan abin ya baki haushi, ki yi haƙuri.
Na damu da ke.
Dan Allah ki zo mu tafi.
Na damu da ke. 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 Na damu da ke.
Gaskiya ƙawata baki da kyau. Kin san wannan gayan ya shiga taitayinsa?
Ai na gaya miki ni bana son yawan magana. Shi yasa dama na ce miki tun farko ma kan mu je. Saboda ni bana son shiga harkar mutane. Kin san 'yan makaranta sai a hankali.
Gaskiya ne.
Shi yasa kawai dama na ce miki kar mu je, amma ni saboda kin gani karatu ne ya kani, bana son irin shiga harkar mutane har wani ya zo ya ga maka magana ma da za ta bata maka.
Ki taimake ni, zuciya da rauni, ki ce rayuwata, Ne da rata.
Amma ni ba komai, ta riga ta wuce.
Tausaya wa rayuwata. Eh, na damu da ke, na damu da ke.
Mun zazzagaye makarantar nan muna neman ka.
Saboda jaraba irin taku da masifa irin taku, na zagaya nan in zo in huta, shine kuka biyo nan gurin. Kai dube ka, da ganin ka baka da maraba dan iska. Kenka wallahi kai ta kenka kai akai ka White House wallahi, ba jami'a ba. To ba zan yi ba. Duk ku aje sana ku aje sana gurin. Aje. Sauka lafiya. Jimana. A ba kai ba, kai ci gaba. Ke zo. Zo da wannan.
Ya nusa.
Samun nan ba kenan.
Namba ta.
Eh, ki sa sunan ki gaba ki da. To, zan kira ki. Eh, zan kira ki. Ki fito da wurin na kira ki. Yawa.
Assalamu alaikum. Ya ma'abociyar kyau da hankali da tarbiyya da nutsuwa. Zuciyata ce ta jawo ni zuwa gare ki domin in shaida miki cewa ina son ki. Domin ba kowane namiji ba ne zai kalle ki ya ji bai ji a ran shi yana son ki ba.
Na damu da
Na san cewa insha Allahu zan samu waje.
Kaga malam, dakata dan Allah. Ba na son wannan maganar. Ba na son ka. Ba na ƙaunar ka. Kamar yadda ka farta ka ce kana sona, ni kuma ba na son ka.
Baiwar Allah, kar ki gaggawa yanke hukunci. Ki tsaya dai ki yi tunani. Na baki dama ki je ki nazari akan abin da na gaya miki.
Ni da zan yanke hukunci da harshe na har sai na je na yi tunani tukunna? Kaga ba na son ka, ba na ƙaunar ma mai kama da kai wallahi.
Amira! Amira!
Na damu da
Kake mun haka Amira? Ba ki mata magana ba?
Na damu da ke. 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 Na damu da ke.
Gaskiya ƙawata, baki kyauta wa kanki ba. Kin yanke wa kanki mummunan hukunci da zai jawo miki bakin jini a makarantar nan. Haba.
Haba Ummi, na fa gaya miki ne abin da ya kani makarantar nan. Ni fa karatu na zo yi fa, ba ɓata lokaci ba. Ba wasa na zo yi ba, amma ya za a yi zo ya dinga gaya min irin wannan magana?
Duk da haka gaskiya bai kamata ki yanke wa kanki wannan mummunan hukunci ba gaskiya.
Kin gani, ni na gaya miki ba na son irin wannan shiriritan. Ni karatu ne ya kawo ni, ba ɓata lokaci ba.
To shikenan, mu tafi aji.
Eh, Na damu da ke, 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 na damu.
Assalamu alaikum. Sannan ku ya karatu?
Guys, ya ne?
Lafiya guys, ya ne? Ya call you back in Allah da din da ake zan kira ka insha Allah.
Ni dai wallahi ina ƙara gaya muku, ku dage da karatu. Kar ku je gida ku dinga faman da nan waya kuna chatting, don wallahi in aka zo jarabawa sai idon mutum ya raina fara.
Ai kuma bana waya kawai ta shiga tsaki.
Wallahi ta
Wallahi ina ta waya ne ko ina ta jaraba.
Ka Salim.
Salim. Sa.
Zo nan.
Ai kira mutumin fa.
Shi ya jawo ai.
Shine ka zauna kai karatu yake sai kallon mata yake, sai ka ce su suka kashi.
Yayi ta yi, na faɗa masa, na faɗa masa ya iya.
Shine sai dai ya zo ya zauna ya ta kallon.
Ya ana karatu ana dudduba littafi, kai kana kallon wata yarinya a can gurin?
Sorry sir, ina kallon Amira.
Amira?
Eh.
A gidanku ce?
Sa, abokiyar karatu na ce.
Karatu ka zo yi ko kuma yin soyayya da Amira?
A samu na karatu tare.
I will deal with you. I will deal with you. I will deal with you. Amira! Yaki.
Yau Amira an shiga hannun malami.
An shiga hannun malami shige iya yin nashi.
Ani zan gaya muku, don wallahi ran nan da na je ofis ɗin shi da ƙyar na sha.
An turo ku ku yi karatu amma kuna iskanci, kuna soyayya banza o sa ku faɗo a jarabawa. Ke me tsakaninki da wannan?
Ba komai tsakanina da shi.
Same ni a office. Meet me in the office.
Na damu da ke, na damu da ke, na damu da ke, na damu da ke, na damu da ke.
To, lafiya ko Amira?
Na damu da ke, na damu da ke.
Na tsorata wallahi. Sani ya ce wai in same shi a ofis.
Ta, ai ku sa ba sauƙi. Allah fadda ke.
Wannan malamin mai shegen iya yi.
Da za ki taimaka sai ki so ni, mu rayu tare. Sun ki ya kama ni, ya hana ni sukuni. Ina za ya kai ni, ina za ya bar ni, ki taimake ni. Zuciya da rauni, ki ce rayuwata, karki mini rata. Tausayawa rayuwata. Eh, na damu da ke, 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 na damu da ke.
Ina za ka?
Baba, ni ma ɗalibi ne, ciki zan shiga.
A ba a shiga, ina katin shi da shiga taka?
A baba, ina da kati yayi. Ga wannan da ya kaɗan sa kati ko? Yawwa, shi ne.
Na damu da ke, na damu da ke.
Wai gayan nan na ce su daina isa mana kiɗa a bayan layi, ba su ji ba. Normal, bari in gama da wannan case ɗin, zan hau kansu.
Hello?
Hello ya.
Mai gida. Na zo makarantar ku, akwai mai gadi. Akwai tsaro sosai.
Mai gadi? Kai baka san yacce za ka yi da shi ba. Bisa lumana ka mai alheri. Idan ka mai alheri bai iya karɓa ba, ka baje shi.
To ba matsala, zan bi su, zan san yadda zan yi da su.
Eh, abin da nake so da kai, bana so ka saba wa aikin.
To ba matsala.
Na baka lokaci kankani. Ka gama aiwatar da abin da na saka. Zan je na ƙarasa wani aiki a nan bayan layi.
Ba matsala, mai gida.
Da ke, na damu da ke, na damu da ke,